To masu kallon mu a daidai wannan lokaci a kuma daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba manyan batutuwa a Najeriya waɗanda suka faru, suke faruwa da kuma hasashen ma waɗanda za su faru a gaba, wanda kuma muke gayyato baƙi na musamman masana ta fuskoki daban-daban inda muke tattaunawa, musamman 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran ɓangarori, domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau a cikin shirin wanda za mu kawo muku, wanda na musamman ne ƙwarai da gaske, wanda za ku kasance tare da ni Umar M. Gombe da kuma abokin aiki kuma babban manajan kasuwanci da tsare-tsare na wannan gida, wato Alamin Ciroma, wanda tare da shi za mu haɗa hannu don gabatar da shirin saboda babban kamo muka yi. A yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan sha'anin tsaro a Najeriya, Afirka da sauran sassan duniya. Domin kuma tattauna akan wannan batu muka yi gama da katar inda muka samu kakakin rundunar tsaro ta Najeriya baki ɗaya, wato Brigadier General Tukur Ismaila Gusau, wanda shine yau bakon namu. Kuma zan so kafin ma mu gabatar da shi mu tsunduma a cikin shirin, ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku don ganin yadda shirin zai kaya. Na so a ce akwai a wato tarho da za ku bugo ku shigo cikin shirin, amma babu dama saboda ba keɓewa shirin yin haka ba. Amma dai na tabbata za mu taɓa batutuwan da suka kusan damu kowa a Najeriya. To farko dai a ranka daɗe, bari mu fara maka barka da shigowa cikin To madalla.
To ina godiya ƙwarai.
To a Alamin.
To masha Allah, masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. A yau ga mu tare da kakakin rundunar tsaron Najeriya, Brigadier Tukur Gusau. Barka da zuwa ranka.
Barka da yini.
Masha Allah.
Madalla. To masu kallon mu, da fatan za ku gyara zama don ganin yadda shirin zai kasance. Ranka daɗe, bari mu fara da wannan babban taro na wato manyan hafsoshin Afirka. Za mu iya cewa kamar taron bita ne da ya gudana. Shin kamar yaya taron yake, kuma me kamar alfanun Najeriya irin gudanar da waɗannan taruka?
To na gode ƙwarai da wannan tambaya da kai. Wannan taro da aka yi watan da ya wuce tsakanin 25 ga wata zuwa 27 ya kasance ne a sakamakon jagorancin shugaban tsaro na ƙasa gaba ɗaya, Janar Christopher Musa, wanda ya ga ya dace a haɗa hancin duka chiefs of defense staff na Afirka gaba ɗaya domin a zo a zauna a fahimci juna, a kuma kawo tsare-tsare waɗanda za su kasance a amfani da su dubaru da wajen kare nafiya wannan nahiya ta Afirka. Wannan shine karo na farko da a matsayinsu na 'yan Afirka suka zauna suka yi wannan taro. Da ana yi, amma zai za a ga kusan wasu ƙasashe ne ke masu wannan ke kiransu su zo a irin wannan so sai a ga kila ma ajandan ma ba wata ajanda ba ce wadda ta shahi Afirka sosai.
Amma wannan karan
Ka gane? To wannan shine karo na farko da Janar Christopher Musa ya nemi permission
Ya
nemi izini daga shugaban ƙasa cewa ya kamata a zo a yi wannan taro, kuma shugaban ƙasa ya amince, kuma aka zo aka yi wannan taro. Wasu ma kusan zuwansu na farko kenan a Najeriya, suna ta jin labarin Najeriya da sauransu, amma ba su san cewa ashe Najeriya da suke jin ana ta cewa ana da rashin tsaro tana da tsaro sosai ba. Akwai ɗaya daga cikinsu ma da zai zo ma da iyalan shi ya zo, ya ce ya ma zo hutu, yana ganin ma har yanzu bai koma ba. So alfanun shine haɗuwar da suka yi, an tattauna, an gaya ma juna gaskiya, kuma an hito da wasu dubaru wanda ake ganin dubaru ne namu na cikin ƙasa, ba wanda aka Kawo mana daga waje ba. Kowa zai faɗi, "Okay, ni ƙasata ga matsalata, kowa ga matsalar shi, to ya za mu yi wannan matsalar mu magance ta?" Za ga wata matsalar ma gaba ɗaya ta shahi Afirka. Zan baka misali, kamar yanzu misali ta hanyar teku ana samun matsaloli. Kamar yanzu misali, da za ka tambayi Chief of Defense na Najeriya, wace matsala ce kake da ita a cikin ruwa na Najeriya, teku, zai gaya maka matsalar masu fasa bututun mai da kuma fasa ƙwauri na mai da ake sacewa ana bi da shi ta wannan teku da sauransu.
Ta hanyar teku.
In za ka je irin su North Africa, za su gaya maka cewa matsalar su Afirka ta Gabas kenan ko, za ka ga matsalar su irin masu fataucin mutane zuwa nahiyar Turai
Ta gabas. Afirka ta Gabas.
To.
da kuma makamai da sauransu. So kowa zai kawo tashi matsala, because eventually duk matsalolin da za a ga sun shahi duk Afirka gaba ɗaya.
Haka ne. Na'am.
Yanzu daga nan Najeriya ana ɗiban mutane, ana cewa za a kai su Turai, ana bi ta Libya, wanda kaga arewa nafiyar Afirka ce ta yamma ko North Africa.
Haka ne. Ta yamma. Eh, ta yamma kenan. Eh, no, eh, to ta yamma ta zuwa arewa ɗin duka.
To ka gani, to ana bi da su, ana fataucin mutane ta wayannan hanyoyin, ana fataucin ƙwayoyi da makamai ta wayannan hanyoyin.
Ta nan gurin.
So kaga dole ne a zo a haɗa kai a ga ta yaya za a zo a magance wa'annan matsalolin, because duk da ka so ka magance matsalar bodar ka, in wacce ƙasar ba ta yadda ba, ita ma ba ta ɗauki wa'annan matakan ba, so za a ga an yi abin da Hausawa ke ce ma baya ba zane.
Na'am. Da ba. Matakan ba, eh. Gaskiya ne.
So dole ne suka zo suka haɗu, suka hito da hanyoyi wanda za a ci gaba da tsare Afirka, da kuma hito da technology, fasaha, ta yaya za a yi amfani da fasaha wadda za a kiyaye bodojinmu, a dinga duba a tabbatar cewa 'yan ta'adda da kuma mutane waɗanda criminals ba su shigo ta waɗannan hanyoyin ba, ba kuma shigo da abubuwan da bai kamata a shigo da su ta waɗannan bodojin.
Fasaha, eh. Na'am.
To kamar yadda ka yi bayani, ranka ya daɗe, kusan akwai shugabanni 54 kenan da suka shigo Najeriya aka yi wannan taro. To gaskiya ne, idan misali ni na zo ta nan na ce ga inda iyakar ƙasata da wannan ƙasa take, idan na san ga abubuwan da ke addabar ƙasata, wancan shi ma ya sani, wancan haka, kowa aka yi tara-tara.
Ƙwarai, ƙwarai.
To ƙarshen taron, duk da dai ba mu zo ga ainihin ƙarshen ma mu ji ma me tagomashi da kuma albishir ɗin da za a yi ma 'yan Najeriya da kuma Afirka ba. A taron da ake tattaunawa, waɗanne abubuwa aka fi fitowa da su a matsayin su suka fi ciwa matsalar tsaro tuwo a cikin ƙwarya, musamman amma Afirka ta Yamma, ciki har da Najeriya?
So kamar da na faɗa da farko, akwai maganan fataucin miyagun ƙwayoyi. Saboda miyagun ƙwayoyin nan mun fahimci suna cikin abubuwan da ke ƙara tunzura wannan yaƙin da ake yi. Za ka ga waɗannan mutanen, waɗannan 'yan ta'addan da sauransu, kusan waɗannan ƙwayoyin su suke amfani da su, suke sa suna samun kuzari da sauransu.
Gaskiya.
So in aka daƙile wannan hanyar, kaga an samu nasara ta wannan gefen. Sannan maganar shigowa da makamai, za a ga daga North Africa da ina za su biyo su ƙarasa a cikin Najeriya. So ga dole sai an fahimci ina wannan hanyoyin suke, ta yaya za a daƙile wannan. Sannan kuma shigowar mutane baƙin haure.
Lallai.
Saboda waɗannan mayaƙan kusan suna shigo da baƙi irin daga wasu ƙasashe wanda ba zan so in kira sunayensu ba, amma dai daga duk cikin Afirka ne.
Na'am.
To kaga dole sai an fahimci wannan hanyoyin, sannan an daƙile wannan hanyoyin. Yes.
Ciki har da kamar masu aika musu da abin tallafi, wasu ta hanyar ko kayan abinci ko kuma batun kuɗaɗe.
To yanzu yawa.
Kenan wannan zaman ya haɗa hadda masu hada-hadar kuɗaɗe kenan, kamar bankuna?
Duka irin kuɗaɗe, irin illicit Transaction na kuɗaɗe ba, duk yana cikin abubuwan, because kaga yanzu munan Najeriya, in ba mu samu haɗin kan wata ƙasa ba, kaga ba za mu samu cimma gurin abin da muke nema ba.
Na gane.
So dole ne sai an haɗa kai da wacce ƙasa, maybe kila daga can aka turo kuɗin ko kuma su ne masu ansa. Saboda abun za a ga business ne sosai, hanyoyi ne masu sarƙaƙiya sosai. So dole sai an fahimce su, an gaya za a liƙe wa'annan hanyoyin. So kuma ƙasa guda ba za ta iya zaunawa don kowace ƙasa tana da dokokinta.
Ba za ta iya
Kaga kamar yanzu misali Najeriya, ai an kashe ka ɗauki kuɗi ka aika ma wani waje, dole ko menene sa an yi shi through banki, sannan sai jami'o'in tsaro sun shigo. Kamar yanzu akwai kuɗaɗen da in za ka hitar da su ko da ta banki ne, so akwai hukumomi na tsaro wanda sai sun sani kuma sun yadda sannan ai wannan abun gan. So wasu ƙasashe kuma kaga ba su da wannan. So dole ne duk sai an zauna an fahimci juna, ga abin da muke facing, wannan matsalar kai ma ta shafe ka, saboda haka ya kamata ku hito da matakai waɗanda za mu yi amfani da su mu daƙile wannan, so da nahiyar mu ta Afirka ta zama nahiya wadda take da tsaro.
To kamar za mu iya cewa wannan taro ya cimma nasara, an fahimci juna ɗin kuma an yadda a yi aiki tare, ma'ana dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sosai sosai.
Na'am.
Sosai.
To kamar mu dawo cikin gida Najeriya. A kamar yaƙi da Boko Haram a arewa maso gabas, ga kuma 'yan bindiga da garkuwa da mutane a wannan ɓangare, ga ɓangarori dai, akwai wata shiya da za a ce take da sauƙin ta'addanci a wannan yanayi da kuke ciki?
Eh to, in ka dubi kudu maso yamma, South West ko?
Eh.
Ai kaga su duk ba su da wannan matsalolin. In ka te Lagos da jihohin da ke kusa da Lagos, wancan yankin, kaga suna cikin walwala, suna hada-hadar su. A kowane lokaci za ka iya tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari ba tare da ka samu matsaloli na tsaro ba. To kusan haka muke son duk sauran yankunan su ma su dawo.
Sauran shiyoyi, eh.
Ai kaga da can su suke da waɗannan matsalolin na rashin tsaro da waye. Mu arewa duk ba mu san wannan ba.
Ƙwarai da gaske, Sosai kuwa.
Ko da wani lokaci kana iya buga motar ka kai tafiya.
Haka ne.
Lokacin muna ƙananan ofisoshi, ƙarfe 10 da dare sai ka ba Abuja ka tafi in kama hanyar zuwa Zamfara ma ban damu ba. Amma yanzu kaga duk waɗannan abubuwan saboda matsalar rashin tsaro. To fatan mu shine kowane yanki na Najeriya ya samu tsaro.
Haka ne. To mu fara da arewa maso gabas. Na san ka taɓa aiki a wannan yanki na Borno, Bauchi da makamantansu. Kamar za a iya cewa da gaske an samu sauƙin magance Boko Haram da ISWAP har ma da waɗansu ƙungiyoyi?
Ƙwarai ku, yadda wannan yankin yake 'yan shekarun da suka wuce, ai ba haka yake ba yau. Yau ka shiga cikin Maiduguri, in ka ji za ka yi ta mamaki, a shin garin nan shine garin da ake maganan 'yan Boko Haram sun kama sun yi waye da sauransu? Hada-hada ana ta hada-hada, mutane sun koma gona, mutane sun koma, yara sun koma makaranta, wanda dacin shekara da shekaru an rufe makarantu.
'Yan gudun hijira sun wasu kokkoma.
'Yan gudun hijira kuma ana ta mai da su gidajensu. Haga gwamnan Borno ya yi ƙoƙari, ya jajirce, kuma ya ba mu haɗin kai yadda ya kamata. Through wannan haɗin kan ne da aka yi aka samu wannan nasarorin da aka samu a arewa maso gabas.
Na'am. To idan muka dawo arewa ta yamma kafin watakila shi Ciro mai shigo. A wasu na cewa akwai taho mu gama ko rashin fahimta a tsarin gudanar da aikinku na tsaro da kuma gwamnoni a jihohi. Wannan yana shafan aikinku ko dai zancen mutane?
Mu ba mu da wani matsala da kowane irin kowane gwamna a ko ina yake, ba mu da matsala da shi, kuma muna godiya da irin haɗin kan da suke ba mu. So kuma kullum muna kira gare su su ci gaba da ba mu wannan haɗin kai, kuma ko da yaushe muna tattaunawa da su. Ko da yaushe suka zo Abuja su je su samu CDS ko kuma su samu Chief of Army Staff ko Chief of Air Staff, su same shi a zauna a tattauna a gaya za a ƙara taimakawa domin a kawo tsaro jihohinsu.
To mun ji yadda shi shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, yake a koda yaushe yake ƙoƙarin samun haɗin kai tsakanin al'umma da ita kanta rundunar tsaro. A matsayinka na kakaki na wannan runduna, Shin ya zuwa yanzu an cimma waɗannan, misali, yarjejeniyar nan da rundunar tsaron Najeriya ke ƙoƙarin ƙullawa tsakanin al'umma da kuma dakarun da ke
a waɗannan wuraren?
Saboda a lokutan baya mun shaidi lokacin da za a ga wasu daga cikin jami'ai suna fitar da fayafayen bidiyo su ce yau ba a ba su allowance ba, a'a gobe ba su da kayan aiki, a'a jibi sun je wata abin nan an taho mu gama, amma kuma wani garin ba a samu haɗin kan al'ummar ba, ko kuma su zargi shugabannin al'umma a wancan lokuta. A yanzu an daina jin irin waɗannan abubuwa. Shin wannan abin da shi Janar Christopher Musa yake ƙoƙarin ya haɗa kan al'umma su gane rundunar tsaro ta zo ne ta taimaka, shin a ina in aka za a ɗora a sikeli abun yaya yake? An cimma nasara koko har yanzu ana ƙoƙarin a gano bakin zaren?
So bari in fara da maganan da kake na sojoji sukan yada bidiyo ko Na ba a kula da su da sauransu.
Fayafayen bidiyo.
Ina tabbatar maka cewa waɗannan bidiyos ɗin wani lokaci ma kafin mu mu gansu, shi shugaban mu Janar Christopher Musa ya gansu, saboda yana tare da kowa daga sama har ƙasa, ba wanda bai da lambar shi.
Ya gani.
Kada ka manta ya yi kwamanda na depo Zaria. Mafi yawan sojoji nan da suke aiki a wurin, duk sojojin da shi ya yaye su, shi ya musu training, shi so suna da lambar shi lokacin yana da
Duk suna lokacin.
Kuma suna kira.
mukamin brigadier. Suna kiran, suna turo mai text. Da an turo mashi zai sa a bincika. Wasu za a ga eh gaskiya ne, wasu kuma za a ga kila ba gaskiya ba ne. Ka gane, ba zai sa a bincika kuma nan take zai sa a gyara. Shi yasa ka ga yanzu ka daina ganin waɗannan abun nan ɗin.
Bidiyoyi.
So a koda yaushe yana tare da sojojin shi, kuma ta inda yake samo bayanan shi kai baka sani ba. Kamar da na ce, yana tare da kowa, soja, private soja yana iya tura mashi text kuma nan take zai duba kuma ya sa a yi maganin abu. Ba ma sojoji ba, ta da mutane wanda muke aiki a communities ɗin da suke, su ma sukan turo mashi irin waɗannan saƙonnin. Wani lokaci za su turo mashi cewa sojojinmu sun yi kaza, nan take zai sa a bincika, in gaskiya ne zai sa a hukuntar da su, zai yi maganin wannan abun nan take.
Har yanzu ranka daɗe, akwai muhawara da wato da gwagwarmaya sosai da ake yi, ko in ce ma taho mu gama, wajen fahimtar cewa ƙarfin soja ya kamata a sa don yaƙi da tsaro ko kuma sulhu. Kamar bai kyautu ku a sulhunta da waɗannan 'yan ta'adda don kuma ku huta ba?
To maganan wai sulhu da 'yan ta'adda nan ma ba mu ga ba bai cikin tsarin aikinmu gaskiya.
To, na.
Babu inda cikin tsarinmu yake wai mu zauna da ɗan ta'adda mu sulhu da shi, but dole ne da ya kawo mana bindigogin shi, makaman shi da yake amfani da su dole ya kawo su.
Eh, na. Na'am, na'am.
In kuma muka ganka da bindiga to ka san hukuncin da ke kanka.
Mm. Eh, na'am.
An yi lokacin da akwai shugaban ƙasar da ya ba da doka cewa duk wanda aka gani da bindiga bai da hurumin ɗaukar ta, a bindige shi nan take.
Wanda aka kama.
Na'am.
So maganan wai mu zauna da kai ɗan ta'adda mu sulhu da kai ba ta taso ba.
Ba ta so. Mm.
Amma dai akwai hukumomi na gwamnati wanda su suke da alhakin engaging irin waɗannan mutane, amma mu dai ba mu da wannan hurumin gaskiya.
Na'am.
Bai cikin tsarin aikin mu mu je mu yi sulhu da ɗan ta'adda.
To in muka duba gaba ɗaya dai irin tafiyar da ake a bayaninka na baya, za mu iya gane cewa kenan yanzu ana samun haɗin kai kenan daga al'ummar gari, musamman wajen wani yunƙurin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, musamman a arewa maso gabas.
Sosai mutane suna ba mu haɗin kai sosai. Mafi yawan nasarorin da muka samu sun muna iya alaƙanta su da haɗin kai da mutane suke ba mu. Amma dai har yanzu muna ƙara kira gare su su ci gaba da ba mu haɗin kai. Wasu suna ɗan jin tsoro da sauransu, wasu kuma za ka ga a inda suke ɗin sun san masu tallafa ma wa'annan mutanen, amma sai ka ga ba su son su fito Su fallasa su saboda wani dalili nasu da daban. So
Akwai da yawa kuma, ranka daɗe, mutane musamman masu fashin baki suna ɗora alhaki a irin yadda ake shigo fasakorin makamai Najeriya, cewar ya samo asali ne tun daga ƙasar Libya, wanda a ɗazu ka ɗan yi bayani sama-sama. Idan mutum yana son ya fahimci wannan abun da kyau, shin tunda an gano kamar yadda ka bayyana, an gano a wannan taron an ɗora ɗan ba wajen magance irin wannan fasakori ƙori da ake na makamai da kuma hada-hadar kuɗaɗe domin taimaka ta'addanci, shin waɗanne matakai aka ɗauka, musamman tunda an gano ga ta inda yake tahowa, matakan da aka ɗauka wajen daƙile su, shin yanzu ne aka ɗauka koko tun dama akwai su? In dama akwai su, waɗanne nasarori aka cimma? In kuma yanzu ne za a ɗauka, shin wasu irin hanyoyi da kuma me al'umma ya kamata su fahimta game da wannan?
So ba zan iya ce maka wai da can ba a ɗaukan matakai ba, amma dai kila matakan ba ƙwarara ba ne. So wannan shine dalilin da ya sa su shugabannin tsaro na Afirka suka zo suka zauna su fahimci juna, su tattauna, a yi identifying, ok, ga inda matsalar take, kai ka kawo taka gudunmawa, ni in kawo ta gudunmawa, a matsayinmu na ƙasashen Afirka dunkulalliya mai maganin wannan. Kamar da na ce da farko, duk yadda Najeriya ta so ta maganin, kamar misali wannan na shigo da makamai da kake magana daga wata ƙasa zuwa Najeriya, idan ba a samu haɗin kai ba, kaga ba mu da boda da Libya, ko muna da boda?
A, ba mu da.
Ba mu da loda. Kaga sai an biyo ta wasu ƙasashen, kusan ƙasashe biyu ko uku, sannan suna. So kaga dole sai an samu haɗin kai gaba ɗai wa'annan ƙasashen. To last week aka, wannan satin da ya wuce aka ƙara wannan Tunaninmu shine kowa yanzu zai koma gida ya fara gabatar da waɗannan yarjejeniyoyin da aka yi, kuma sun yadda cewa lokaci zuwa lokaci za a dinga haɗuwa a ci gaba da tattaunawa.
taron.
Kaga a nan ne za a ƙara bita na matakan da muka saka, shin sun biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuma akwai abin da ya kamata mu yi domin mu ƙara inganta waɗannan matakan da muka ɗauka.
kuɗin
To a baya ma haka nan an ga irin waɗannan dabaru. An ga lokacin da shugaban rundunar tsaron Najeriya ya taka ya tafi ƙasar Nijar, wanda dama abin da ya shafi Najeriya dole zai iya shafan Nijar, haka abin da ya shafi Nijar zai iya shafan Najeriya. To wannan taro ya ƙara yauƙaƙa wannan alaƙa ta dangantaka ta inda za a haɗa hannu domin wanzar da zaman lafiya, koko har yanzu dai da ɗan sauran takun saƙa ne tsakanin Najeriya?
Ai kaga wannan taron ma ai sun zo. Kuma kada ka manta, mafi yawan kwamandodin, ko kuma ce in barin gaya maka, kila baka sani ba, mafi yawan waɗannan kwamandodi, waɗannan waɗanda ke madafun iko na Nijar, waɗannan sojojin, mafi yawan su sun yi aiki ƙarƙashin shi Janar Christopher Musa a Maiduguri.
Oh, a rundunar haɗin gwiwa.
A rundunar haɗin gwiwa sun yi aiki da shi, sun san juna sosai, suna da sanayya, suna da fahimta. So kowa ya san kowa ne. So duk da akwai matsalar siyasa, mu ta fannin aikin soja ina tabbatar maka ba mu samu matsala nan wurin ba. Da shi yasa ya je aka ƙara ƙarfafa ma juna gwiwa cewa ya kamata, duk da kasancewa akwai matsalar siyasa a can sama, mu ta fannin aikin soja ya kamata mu hito da hanya dubaru wanda za mu ci gaba da namu aikin. Kuma an ci gaba, ana samun haɗin kai da goyon ba, because duk abin da ya shahi Najeriya ya shahi Nijar, abin da ya shahi Nijar ya shahi Najeriya. So dole ne a hito da hanyoyi waɗanda za a ci gaba da hulɗa da juna ta fannin aikin soja. Kuma alhamdulillah an hito da wannan hanyoyin kuma ana tuntuɓar juna.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da kakakin rundunar tsaro ta Najeriya, wato Brigadier General a Tukur Ismaila Gusau, wanda muke tattaunawa akan harkokin tsaro a Najeriya, Afirka da masu sassa na duniya. Za mu ɗan sarara mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Idan muka dawo shirin zai ɗora, kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da kakakin rundunar tsaro ta Najeriya, wato Brigadier Janar Tukur Ismaila Gusau, da kuma abokin aiki Al'amin Ciroma, wanda yake zama manajan kasuwanci da tsare-tsare na wannan gida na Kaftan TV. To barkamu da dawowa.
To barka da.
A ranka daɗe, mu kalli a yankin arewa maso yamma, wanda nan ne za a ce ta'addancin ya fi tsamari a yanzu, duk da dai an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Wasu na yaɗa raɗe-raɗi cewa an san inda waɗannan 'yan ta'adda suke, su Bello Turji, inda rundunar tsaro da gaske take a rana ɗaya za ta iya kawo ƙarshen tsaro. Ana in kuka ji haka, ya kuke ji a
Za mu ce ba a yi mana adalci ba.
Yawa tauna.
Gaskiya ba a yi mana adalci ba. Maganan cewa mun san inda wani ɗan ta'adda yake mun ƙyale shi, I think su kansu sojojin da ke wannan aiki a wannan wuraren, in suka ji haka ba za su ji daɗi ba. Ka tuna, kada ka manta, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa sassan jikinsu. So waɗanda suka rasa rayukansu, ya kake so waɗanda ke cin aikin yanzu ko kuma iyalansu za su ji in suka ji ana wannan magana? Kaga ba a yi musu adalci ba. Aikinmu aiki ne mai tsari, aiki ne wanda muke bisa ga dokoki na Najeriya. So muna da abin da muke kira mandate da aka bamu wanda za mu yi wannan aiki. So magana Umarni muna yin shi ne bisa ga umarni da tsarin mulki ya bamu domin mu kawo tsaro a waɗannan wuraren.
Kenan.
So magana cewa mun san inda wani ɗan ta'adda yake mun ƙyale shi ba gaskiya ba ne. Su kansu 'yan ta'addan sun san muna neman su, shi yasa kaga ba su zama wuri ɗaya, ko da yaushe gudu suke, a ko da yaushe suna ciccanza inda suke wa'annan ayyuka. Yau za ka ji su nan, gobe za su bulla nan, saboda sun san muna
Kuna farautar su.
Muna farautar su, muna fafutukar su ko da yaushe.
To, amma an ji cewa Bello Turji yana ta neman sulhu, amma kamar ba a amsa masa wannan ɓangare ba. Ku ba ku ɗauki waɗannan maganganunsa da tasiri?
Kamar na gaya maka, mu ba mu da hurumin mu zauna mu sulhu da wani ɗan ta'adda. Yana neman sulhu, ya san waɗanda zai je ya nema ya sulhu da su. Amma mu dai aikin mu ba na mu zo mu zauna da ɗan ta'adda ba ne mu sulhu da shi, bai cikin hurumin mu. Yana neman ya je ya nemi waɗanda.
An daɗe da ayyana Bello Turji da ire-iren irin waɗannan kwamandoji a matsayin ruwa a jallo, ana neman su, kamar har yanzu ba a kai ga kama shi. Akwai yiwuwar mu ji kyakkyawan labari?
Amma kaga ai kasancewar ya san cewa kwanakin shi ƙure suke. Shi yasa kaga ya hito yana wannan bidiyo din. Ai inda ya san yana da ƙarfi, ƙarfin shi bai ƙare ba, da ba zai hito yana wannan magiyar ba.
ba zai magiya
Ya san cewa ana farautar shi, kuma duk kwamandojin da ke tare shi kusan duk an kashe su, an halaka su, wasu kuma suna hannu. So ya san cewa yanzu ya fara zama ɗan tsirara, kamar ya fara zama kifin da ya fito ganga an wurgo da shi cikin ruwa da sauransu. So shi yasa kaga yana wa'annan bidiyon. Ai ba Bello Turjin da ka sani ba ne da yadda zai hito yana maganganu na buga gaba da sauransu. So ai kaga ba haka yake ba.
To amma ranka daɗe, a irin wannan maganganu, kamar yadda Malam Umar ya yi tambaya, za ka ji mutane suna yin sharhi, walau a kafafe, walau a cikin unguwanni ko a majalisu, cewa wani lokaci idan aka zo a yunkurin kawo ƙarshen ta'addanci a wani gurin, sai ka ji ana cewa jami'ai ko rundunar tsaro tana addabar al'umma mazauna, wanda a tare mukan ji rundunar tsaron takan fito ta karyata irin waɗannan abubuwa. Shin kai tsaye wanda zai kalle mu muna tattaunawa da kai, watakila akwai irin waɗannan tambayoyi a zuciyarsa, shin me za ka ce, me za ka iya cewa game da irin waɗannan zarge-zarge da sauransu?
To, mu dai aikinmu yana da tsari. Magana wai mu je muna tunzura ma mutane ko muna tursasa musu ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka ga mun je nema, to akwai bayanin da muka samu game da shi. Za ka yi mamaki ƙwarai Yadda mutane ke goyon bayan waɗannan 'yan ta'addat. Yanzu misali, akwai waɗanda ke zuwa suna kai musu mai har inda suke. Mai fetur wannan wanda suke amfani da shi suna zuba baburansu da sauransu. Za a ga yanzu misali in lita tana naira 900 da wani abu, suna iya sayan ta 5,000 ko 10,000.
Lita ɗaya.
Akwai wanda za su sadaukar da ransu je su kai musu wannan. Akwai masu dafa abinci suna zuwa suna kai musu. Kai, akwai wanda ma ke ɗaukar mata suna zuwa suna kai musu, suna fasikanci da su, wanda duk suna zaune cikin al'umma. So mukan samu irin waɗannan rahoton. So kaga dole mu daƙile waɗannan hanyoyin, ta yaya suke samun mai, sannan kuɗaɗen da suke ansa suna tarawa. Akwai wanda ke zuwa suna karɓo kuɗin, suna zuwa suna adana musu da sau. So dole ne mu bi waɗannan mutanen, mu bi diddigi mu gano waɗannan mutanen. Ba ya tursasa musu muke yi ba. Ba muna yi ne domin mu tace, mu tsarkake wannan al'umma da suke cikinta. Za ka yi mamaki ƙwarai kaji irin goyon bayan da mutane suke ba waɗannan mutanen. Amma kuma alhamdulillah akwai masu kawo muna rahotanni, kuma based on that ne muke shiga muna zuwa muna ɗauko irin waɗannan ɓata garin.
Har yanzu wasu na ganin cewa yaƙi da tsaro na ta'addanci a cikin gida aikin 'yan sanda ne. Akwai yiwuwar nan gaba ku janye musu 'yan sanda su yi wannan aiki?
Well, muna kyautata zaton in komi ya dawo yadda ya kamata sai mu jaye, walillahi alhamdu, mu koma bariki. Kullun guri na shi Janar Christopher Musa ya ga cewa sojojin shi sun dawo bariki, sun dawo sun ci gaba da rayuwarsu ta bariki. Za ka yi mamaki, akwai sojojin da suka ƙara depot ta Zaria kusan shekara 7 da suka wuce ko 8, amma tun da suka yi ta depot suna fagen fama, ba su ma san ya rayuwa take a cikin bariki ba.
Ba su taɓa zuwa ba.
Abinda kawai suka sani yaƙi, harka yaƙi da ta'addanci shi kawai suka sani.
Yaƙi kawai.
So ba kuma haka aka so ba.
Ba kuma haka aka fi so ba.
Ya kamata kowane soja yana hita daga depot za a bashi unit ɗin shi, barikin da zai je ya aiki, a fara koya mashi rayuwa yadda take a barikin soja da kuma tsarin aikin soja.
Mm.
To wasu su yau ya ka shekara 7, 8 kana baka ma san yadda rayuwar bariki take ba.
Mm.
So kullun gurin shi shine a ƙara wannan aikin da gaugawa, sojoji su da bariki, mu ci gaba da aikinmu wannan tsarin mulki ya ba mu daman mu yi.
Da yake ka taɓa wannan gaba, bari mu yi maganar iyalan galibin yawancin sojojin da ake kashewa, irin raɗe-raɗin da shi Ciroma ɗazu ya yi magana, wasu su ce ba a kyautatawa waɗannan marayu. Kamar ya wannan abu yake?
A mu ko muke kyautata musu. Muna da tsari sosai wanda duk wanda rayuwar shi ta salwanta a sakamakon wannan yaƙe-yaƙen da muke yi, akwai matakai na gaugawa da ake ba iyalan shi support,
Mm.
Tallafi.
tallafi na gaugawa da za a fara ba iyalan shi domin su fara kula da kansu.
Tallafi, eh.
Sannan akwai kuɗaɗe waɗanda za a dawo ana biyan su a karin lokaci. Sannan akwai scholarship, gurbin ƙaro ilimi da
Karo.
Mm.
ake ba iyalansu har wani mataki na ƙaro ilimi.
Ah, to.
Sannan kuma shi kan shi Janar Christopher Musa da shi da matar shi sun ƙirƙiro da wani scheme, wata gidauniya
Wata gidauniya haka.
Mm.
wadda ake tallafa ma wannan mutanen. Matar shugaban ƙasa ma da kanta ita ma ta ƙirƙiro da wata gidauniya wadda take kulawa da waɗannan mutanen.
Mm.
Za ka yi mamaki ƙwarai irin kuɗaɗen da take ba su duk shekara domin su kula da kansu.
Na'am. An yi ta yaɗa wasu maganganu a baya cewa shi wannan babban hafsan sojin tsaro na Najeriya Christopher Musa ya yi maganganun cewa kowa ya kula da kansa. Wannan ba canza maganar aka yi cewa kowa ya tanadi abin da zai kare kansa.
To magana dai ce yi da turanci, amma kuma saboda wani ra'ayi na wasu sai aka yi ta canza ta, aka yi ta bata ma'ana daban-daban.
Eh. Mm.
A turanci abin da ya ce, "People should learn non-arms combat skills."
To.
Ya hito clearly ya faɗi abin da yake nufi.
Ah.
Kuma hayya dubaru, amma ba wai na kariya kan maganan
Wato mutum ya koyi yadda zai kare kansa da
Tsaro eh.
da yi amfani da makami ko kuma na harkar wanda ke da mutumin
makami ba.
Mm.
tunkare mutum wanda ke da makami, ba shi yake nufi ba.
Eh.
Ya ba da misalai, ya ce kamar misali dambe, kokowa, iya ruwa, har da ma tuƙin mota.
To. Mm. Eh. Eh.
Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda in kai za su iya baka kariya ta musamman. Kamar misali, na ba da misalai a Kano, ana samun matsalan kana tafiya kawai sai mutum ya biyo ka kawai ture kai ƙwace maka waya.
Kwacewa.
Kana kallon shi gudu bai riƙe da ko to wani lokaci ya kisa.
Har kisa ma suna yi.
Ya ma faru da ni.
To ka gani wani kuma za ga wani bai ma ɗauke da komai,
Eh, subhanallah.
Eh.
amma saboda yana gani ya fi ka ƙarfi ko yana ya iya gudu ko sai murɗe maka hannu, to kana aikin me?
Mm.
Na ba da misalin matar da rayuwarta ta salwanta a Maiduguri ita da 'ya'yanta lokacin da aka yi ambaliyar ruwa shekarar da ta wuce.
Mm.
Mijinta ya yi tafiya ya bar mata mota. An samu ambaliya, ba ta iya tuka mota ba.
Allah.
Ta kasa kwashe 'ya'yanta ta gudu da su inda babu ruwa.
Eh, ayya.
A nan rayuwarta ta salwanta. So ire-iren waɗannan ne yake magana. Kaga wasu ai akan itace aka yi rescue ɗinsu.
Eh, sosai.
Wasu akan kan rufi na
Rufi.
Mm, mm.
Eh.
gidaje da sauransu. To in baka da irin wannan dubarun na taimaka ma kanka, sai a ga rayuwarka ta so.
Mm.
Irin wannan ne yake magana.
Ba makamai yake
Ba makamai ba.
Ba wai yana maganan ka je ka fuskanci 'yan ta'adda ba gaba da ba shi yake wannan aikinmu ne, ba aikin jama'a ba ne.
so eh ce. Yadda.
Abinda kawai muke nema wurin jama'a su ba mu rahoto.
To, Janar Gusau, a baya ka ɗan taɓo batun masu fasa bututun mai, bari mu koma a nan na abin nan kudu maso kudu.
Kudu maso kudu.
Shin ina aka kwana?
To kaga lokacin da aka naɗa shi shugaban hafsoshin tsaro gaba ɗaya da kuma abokanan aikin shi na sojan ƙasa da na ruwa da na sama, shugaban ƙasa ya ba su umarni cewa yana da su dawo da man da ake haƙawa, ake
Ruwa da na sama.
Oho, eh. Mm, mm.
haƙowa, su tabbatar cewa ya ƙaru.
Mm.
Da ganga ba ta yi dubu ɗaya, a miliyan ɗaya da
Miliyan 1 da dubu
Miliyan ɗaya da wani abu.
ɗari biyu ba da sauransu.
ɗari biyu da ɗari uku. Mm, haka.
So ya ce musu ya kamata su tabbatar cewa abin nan ya ƙaru. Kas mun san arzikin Najeriya ya ɗan
Yawanci a man fetur.
Mm, mm, mm,
ta'allaka ne daga man da muke fitarwa. So saboda haka Janar Christopher Musa ya je da kanshi a Port Harcourt, ko in ce wannan yankin, ya duba ya ga iya matsalolin suke. Sun je da shi da manajan direct da shugaban NNPC wanda ya ba aiki.
mm.
Umar man fetur.
Mm, Mele Kyari, eh.
Sun je sun yi zuwa ya kai so nawa suka je aka duba aka ga inda matsalolin suke, kuma aka hito da dubaru.
Haka.
Kuma alhamdulillah yanzu mai ya ƙaru, ya kai kusan miliyan 2 ake magana.
Eh, ganga miliyan 2 ƙwarai.
Kuma da yadda Ubangiji abin zai ƙaru.
Mm.
Kuma saboda sakamakon haka kowa na gani, tattalin arziki na Najeriya ya bunƙasa bisa ga yadda yake shekara 2 da suka wuce. To wannan ya kasance jajircewa
Ya ƙaru. Kenan za a iya cewa a baya rundunar tsaro ta koka da yadda wasu yankuna suke haɗa baki da wasu 'yan ta'adda.
ƙwarai
In sojoji sun je sai a musu kwanton ɓauna. To ya abin yake yanzu?
sosai. So abin da ya fara yi lokacin da shugaban ƙasa ya bashi wannan umarnin shine ya je Maiduguri, amin ya je Port Harcourt, aka haɗa taro na masu ruwa da tsaki a wannan yankin, sarakunan su da shugabannin al'umma har da matasa.
Mm.
Aka zauna aka yi magana, aka gaya ma juna gaskiya cewa wannan abun ba zai ci gaba ba, za mu hito da sababbin dabaru, ya kamata ku yi mu mutanen ku magana. Duk wani mai harkar fasa bututu yana satan mai ya daina, saboda in aka kama shi to ya sani hukunci yana da tsanani.
Mm. Na'am.
Kuma alhamdulillahi dabarun da aka kawo sun biya kuɗin sabulu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, mai ya ƙaru, kuma economy na Najeriya, tattalin arziki kenan, shi ma ya
Ya biya kuɗin sabulu. Eh, yana bunƙasa.
Ya farfaɗo.
bunƙasa.
Mm.
Kuma shugaban ƙasa ya yi maraba sosai da wannan matakin da aka cimma.
To, a arewa ta yamma har yanzu ina muna ta tattaunawa a wannan saboda nan ne ya fi tsamari, za ka iya cewa har da ma jihar Niger a nan arewa ta tsakiya. Wasu na ganin akwai irin tsarin da ake bi na ba da tukuici ga wanda duk ya samo wani babban ɗan ta'adda da ake nema ruwa a jallo. Kamar akwai irin wannan tsare-tsare da kuka yi na sanya lada ko tukuici ga wanda ya kawo labari.
Wani lokaci mukan yi haka, amma ba mu cika son Mu hito, because in kai wannan kuma ka buɗe wata kafa wadda kila za ka samu wata matsala ta wannan wurin.
Ka sake buɗe.
Amma yana tabbatar maka duk wanda ya kawo mana rahoto kuma muka tabbatar wannan rahoton zahiri ne, kuma muka yi amfani da wannan rahoton aka cimma nasara, to ba za mu bi wannan mutumin haka nan ba. Kuma za mu tabbatar ma mun yi protecting ɗin shi, mun tsare shi ne ma abin da yake muhimmanci. Ba wai ka ɗauki wani abu ka bashi ba, a ka kare martabar shi da
Yawa, don sau da yawa wasu na
Da lafiyarsa da rayuwarsa.
mutuncin shi da sanayyar shi shine mafi yawan, mafi a'ala ma, ba ma wai ka ɗauki wani abu ka bashi ba.
Haka ne. To wasu na zargin dama kuma suna tsoron su riƙa kawo labari kada su ma ku riƙa riƙewa har da su.
A'a, ba haka ba ne. Ba mu taɓa ɗauko mutum wai ya zo ya ba mu labari kuma mu kama shi mu tsare, saboda me? Ai taimakon mu ne yayi, kuma al'ummar shi ya taimaka ma. Amma in ka zo kai mana ƙarya, daga wani lokaci za a ga an zo an kawo mana bayanin da ba na gaskiya ba ne. Maybe ana son a yi muna
A yi ma wani bita da kulli.
Ko kwantan ɓauna ko Oho, to, na.
ba bita da kulle ba, a ɓatan maka da dubara. Kila akwai abin da ake so yi can, sai a zo a karkatar da tunaninka.
A karkatar da tunaninka,
Mukan samu haka nan, kila ana so a sa tunaninka ya koma nan, ka fuskanci nan, amma ga ta inda ake so a bullo maka. Duk ana iya so, dole ne aka kawo mana wannan dubarun, I mean, bayanan, sai mun tantance su, sannan mu kalli shi wanda ya kawo mana wannan dubarun wane ne. Ka su ma 'yan ta'addan suna nasu dubaru da ko da yaushe suke ƙoƙarin su hito da su, domin suna ganin cewa suka hito da su za su iya beating namu hands down, wanda kuma ba za su iya ba.
Na'am.
To da yake dai yau Allah ya sa mun yi babban kamu kamar yadda Malam Umar ya faɗi, yawanci wanda zai ci karo da irin wannan tattaunawar akwai tambayoyi da yawa a zuciyarsa, kuma al'umma suna nan watakil ma yanzu bayan mun ƙare za a yi ta aiko mana da saƙonni a rubuce, wasu ma su kira, me yasa ba ku tambaya kaza, me yasa kaza, me yasa kaza, musamman ma akan samun nasarar daƙile tsaro, irin rashin zaman lafiya a arewa wanda ke ciwo kowane ɗan arewa tuwo a ƙwarya a gefe ɗaya. A gefe na biyu, mutane da yawa suna nan a shirye suke su ba da gudunmuwa da irin bayanai da rundunar tsaro ke so. Kuma a nan an ka tabbatar cewa duk wanda ya kawo bayani ko kuma wani sahihin labarin da za a cimma nasara, a shirye kuke za ku kare shi, za ku kare masa lafiyarsa.
Sahihi.
Bari mu haɗa dukkan waɗannan abubuwan a faifai, mu tambaye ka a matsayinka na kakakin rundunar tsaron Najeriya, shin waɗanne bayanai ko kuma me za ka faɗa wa al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, saƙonni na musamman ta yanda watakila aka yi haɗin gwiwa to kwalliyar ta biya kuɗin sabulu?
Ta, na gode ƙwarai. Na ɗaya dai ina son mutane su fahimci cewa wannan yaƙi da ake na ta'addanci ba wai yaƙi ba ne tsakanin rundunar sojan Najeriya da kuma 'yan ta'adda. Su ɗauki cewa yaƙi ne tsakanin Najeriya a matsayinta na ƙasa da waɗannan miyagun mutanen. Kuma kowane ɗan Najeriya yana da rawar da zai taka.
Haka.
Sojoji ba su iya kawo ƙarshen wannan abun su ɗai ba tare da al'umma sun ba su haɗin kai ba. Dole ne jama'a su ba mu bayanai na sahihan bayanai a kuma lokacin da ya kamata su ba mu. Ba abu sai ya wuce ba awa 2, awa 3, sannan ka kira mu ka ce abu ya faru. A wannan lokacin za a ga abin da za mu yi bai da yawa. Wani lokaci jama'a suna da labarin za a yi wannan abu, amma ba za su kira mu su gaya mana ba. Sai ga suna ɓoyewa, ko kuma mutane suna kwashe iyalansu suna barin waɗannan yankuna. Maybe suna barin waɗanda su kuma ƙila ba su iya barin waɗannan wuraren. So kullum kiran da za mu yi ma jama'a shine su ba mu haɗin kai. A duk lokacin da suka ji wani motsi ko suka ji wani labari, so su garzaya su zo su gaya mana. Muna tabbatar musu cewa za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa mun kare su da su da iyalansu da dukiyarsu da sauransu. Sannan kuma wani lokaci wasu matsalolin da muke samu shine Na yanayi, terrain. Za ka ji an ce ok, an kira sojoji ba su zo ba da wuri. To dole ne wani lokaci za a, kamar yadda na gaya maka, ana iya ba mu wani bayani don a a kawar da tunaninmu kaka ne, ko kuma a karkata mu daga
A kawar da
zuwa
inda muke zuwa wani wuri, ƙarshen ta aje a faɗa ma wani wuri. To mutane su dinga duba waɗannan mutane, su dinga tantance su. A kowane society ko community, kowa ya san waye mugu, an san su, 'ya'yansu ne, suna tare da su. Idan ka ga misali yaro ko mutum yana wata rayuwa wadda bai saba yin ta ba da, kuma ba a san abin da yake yi ba, bai da wata sana'a takamammiya wadda aka sani, yana da kyau ku kawo rahoto. Ta kila informer ne, yana cikin masu zuwa yana wanda ke ba waɗannan miyagun mutanen labari. Ba idanunmu bai yiwuwa a ce muna ko ina, bai yiwuwa a ce mu aje soja ko ina a faɗin Najeriya nan ba. Dole ne mutane, wannan gap ɗin, mutane, al'umma su za su cika mana shi ta ba mu rahotanni waɗanda ya kamata su ba mu.
To a kusa da ƙarshe, da yake ma lokaci ya fara hararen mu, an ɗauki lokaci ba a ji ɗuriyan kuskure da ake samu a baya, a ce an kai hari bisa kuskure an kashe waɗansu al'ummar da ba su ji ba su gani ba, kama abin da ya faru a Tudun Biri. Kamar an ɗauki wasu matakai ne da waɗannan abubuwa ba mu kuma jinsu ba?
Sosai ko, a duk lokacin da irin wannan abu ya faru muna alhini sosai, muna baƙin ciki sosai da kasancewa irin waɗannan abubuwan. Abubuwa ne waɗanda sukan faru a ko'ina a duniya, hatta da ƙasashe, manya-manyan ƙasashe waɗanda sun hiwa ma ƙwarewa ta hanyar kimiyya da sauransu, akan samu waɗannan. So don an same su a Najeriya, duk da babu daɗi, ba abu ne wanda za a ce ba zai iya kasancewa ba. A koda yaushe wannan abun ya faru, shugaban hafsan tsaro yana baƙin ciki sosai, kuma yana kawo sababbin dubaru ya gaya za a yi a tabbatar cewa irin wannan bai sake faruwa ba. Akan canza kwamandojin, akan ƙara taimaka musu da hanyoyi na fasaha yadda za a tabbata an tantance waɗannan wuraren kafin a je a auka musu. Kuma lokaci za a ga mutane da kansu za su zo su kawo mana rahoto, kaza na faruwa wuri kaza, kuma ƙarshen ta rahoton ba gaskiya ba ne. So da suwa wani lokaci mukan ɗan ja jiki sosai sai mun tabbatar da wannan bayanin, saboda in ka te kai kuskure ka faɗa ma wanda ba shi ba, to kaga abun ya zama wani abu daban. So ko da yaushe mukan yi taka tsantsan, kuma kullum kiran da yake musu shine a tabbata ana taka tsantsan sosai kafin a je a faɗa ma wuri, musamman ta sama ko kuma jirgi mai wanda bai da matuki. Kafin a sake shi a tabbatar cewa bayanin da aka samu sahihi ne kuma yana da inganci. Sannan kuma an tanadi tsatsauran Hukunci kan duk wanda ya irin wannan ya ji ya faɗa ma mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba.
hukunci.
Akwai tsatsauran matakai da aka ɗauka na hukunci.
To zan iya cewa a ƙarshe, kamar yadda kai bayanin cewa ana maraba da bayanai musamman daga al'umma. Idan yau mutum yana so ya aika muku da bayanai ta wasu hanyoyi, wasu hanyoyi ne mafi sauƙi da bayanai za su iya cin muku a daidai lokacin da ake so, ba sai lokaci ya ƙure ba?
A duk inda muke operation, wanda kusan ko ina ma, musamman nan arewa, babu inda za ka yi tafiya kilomita 2, 3, 4, 5 baka cimma wani sansani na soja ba. Idan kana da bayani, kana iya zuwa nan take ka je kai masu magana, kana so ka ga shi kwamandan da ke wurin ko kuma da senior wurin, ka gaya masu cewa to ga abin da ke faruwa. So nan take kuma za ka ga an biya maka bukatunka.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ranka daɗe, bisa ga wannan lokaci da ka ba wannan gida, musamman sashen Turanci da sashen Hausa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan kuma in mun sake aika goron gayyata za a sake karɓa mana.
Insha Allah.
To madalla. Masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, to duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin wanda muka tattauna akan yaƙi da tsaro, ta'addanci a Najeriya, Afirka da ma wasu sassa na duniya, inda kuwa muka karɓi bakuncin kakakin rundunar tsaro ta Najeriya, wato Brigadier General Tukur Ismaila Gusau, da kuma abokin aiki Al'amin Ciroma. A madadin kaftan ɗin baki ɗaya, musamman shugaban gudanarwa wato Ruben Okala da kuma babban manajan director wato Abdulwahid Odushile. A madadin kowa da kowa muke cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.